وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 21 ga watan uku, ma'ana Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan rana ta Lahadi a munasabar mu ta tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu muna nan a cikin surar mu mai albarka, Suratul Tauba, wanda wannan shine darasin mu na 20 a cikinta. Kuma mun tsaya a ƙarshen faɗin Allah ta'ala, mun tsaya a ƙarshen faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Yau za mu tashi farkon aya ta wato 75, faɗin Allah ta'ala: wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mara gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه، بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yana mana bayani game da ɗabi'u na munafukai don mu nisance su. Allah ya kawo mu gaba ta aya ta 75 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Allah ya ce: wa minhum man ahada Allah. Daga cikin su dai munafukan nan akwai wanda yayi wa Allah alƙawari. Wani alƙawari yayi wa Allah shine la in atana min fadli, cewa idan Allah ta'ala ya ba mu daga falalarsa, daga arzikinsa, sai Allah ya wadata mu muka zama masu arziki, suka ce lanasaddaqanna, lallai za mu ringa bayar da sadaka. Bayan wannan, wala nakunanna minas salihina, sannan za mu zama daga cikin bayin Allah salihai. Wannan shine alƙawarin da suka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa idan Allah maɗaukin sarki ya wadata su, to lalle za su ringa bayar da sadaka. Bayan bayar da sadaka kuma lallai za su kasance daga cikin mutanen da suka nagari, su zama masu da'a ga Allah. Malamai suka ce wannan alkawari ko dai dama tun asali sun yi shi ne da baki amma bai je zuciyarsu ba, ko kuma a'a, da gaske suka yi alkawarin amma lokacin da wadatar ta zo sai kuma abin ya zo ya fi ƙarfinsu, ma'ana ya zanto cewa suka kasa cika wannan alkawari da suka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A ƙarƙashin wannan malamai suna ambatar wata kissa, kissar Tha'laba ibn Hatib al-Ansari, cewa shi wannan bawan Allah Ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya azurta shi da wada da zuciya da dukiya. To dan haka manzon Allah sallallahu alaihi ya ce masa, in aka baka dukiya fa, kar ka je ya zanto cewa godiyar da kake wa Allah ta zama ‘yar kaɗanci, ko kuma a baka dukiyar da yawa da ba za ka iya rabuwa da ita. Kamar yadda masu kuɗin mu suke yanzu, mutum yana da biliyoyin kuɗi, in aka lissafa mai yaga cewa yana da biliyan 500 ko yana da biliyan 400, kuma za a raba gida 40, a ɗauki gida ɗaya, kaga biliyan nawa kenan? Ya kai wajen biliyan, to za a ɗauka a bashi. Wani zai ce to bai fai niyan zakan nan yanzu ba. Da manzo Allah ya gaya mai wannan, ya ƙara dawowa cewa ya ma'aikin Allah, ka yi mun addu'a. Na farko ce ka mun addu'a Allah ya azurta ni, yanzu ma ya ce ka mun addu'a Allah ya azurta ni. To dai ƙarshe dai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallazi ba'athaka bil haqqi la in da'awta Allah farazaqani malan la u'tiyanna kulli dhi haqqin haqqa. Yace ya ma'aikin Allah, in dai na rantse da wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, in kai mun addu'a Allah ya azurta ni, ni ko ne wa Allah alƙawari zan ba wa duk wani mai haƙƙi a haƙƙinsa. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi mai addu'a, sai aka azurta shi da dabbobi, tumakai suka ringa yaɗo kamar yadda tururuwa take yin ƴaƴa, haka da ringa yi. Da haka da ƙarshe ma cikin Madina ya mai kaɗan, ya ɗan tashi ya koma wani guri saboda yawan dukiyarsa. To da ƙarshe dai ba zuwa magriba, ba zuwa isha, ba zuwa asuba, amma yakan zo azhar da la'asar da rana. Haka dai dukiya ta ƙara yawa, sai ga bawan Allah nan ya zo yana barin sallar juma'a. Muna gane ha? Da ya ƙarshe manzala sai salama ya tura ya ce a karɓo zakka a gurinsa akan ka'idar khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Manzala ya tura mutane guda biyu, suna zuwa za su karɓi wannan sadaka. Salaba ya ce ai ba zai bayar ba, in ya bayar da wannan dukiyar ashe jizya aka dora masa kenan, shi da ba kafiri ba. Daga nan suka koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka mai bayani. A yayin da Sa'alaba ya hana wannan zakar, suka mai bayani da cewa sai Allah kai saukar da aya ya ce wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. To malaman tafsiri na ambatar cewa wannan aya ta sauka ne akan Sa'alaba. Sai dai abin da malamai suke cewa wannan kissa ce batila la yaqumu laha dalil, kissa ce batacciya ta ƙarya ba da tabbata akan Sa'alaba ba, ba dalilin da ke tabbatar da wannan, dan sahabi ba zai wannan ba. Muna gane ha? Har ta kai Ibnu Abdul Barri al-Maliki yana cewa, Ibnu Abdul Barri yana cewa wala alla qawlu man qala fi Tha'laba innahu mani'u az-zaka alladhi nazalat fihi al-aya ghayru sahih. La'alla maganar da mutane suke faɗa cewa wannan ayar ta sauka akan Sa'alaba, to wannan maganar ba gaskiya bace. Kawai dai ayar ta sauka ne akan waɗansu mutane munafikai guda uku. Akwai Nabtal ibn Harith, akwai Wajdu ibn Qais, akwai Mu'tab ibn Qushayr. Waɗannan su ne wanda wannan ayar ta sauka a kansu. Mana aya ce wannan kissa bar tabbata cewa ita ce dalilin saukar da wannan aya. Muna gane ha? Shi yasa su malaman tafsiri suka ce wannan ayar tana ma'ana ne akan duk wanda yayi wa Allah alƙawarin Allah ya mai kaza shi kuma zai kaza sai karye ya karya, to wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafikai. Muna gane ha? Ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafikai. Ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafikai shine yi wa Allah alƙawarin zaka yi abu kaza, in ya baka damar da zaka kuma ka ki, dan gashi nan sun faɗa. Shi yasa Allah ce daga cikin su akwai wanda yayi wa Allah alƙawari. Wannan alƙawarin da ya masa shine idan Allah ta'ala ya bani falalarsa to lallai za mu yi sadaka. In Allah ta'ala ya ba mu falalarsa za mu yi sadaka, sannan za mu kasance daga cikin bayin Allah na gari. To kaga tambayar da za mu jira, shin sun cika wannan alƙawari ko ba su cika ba? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falamma atahum min fadli, yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su daga falalarsa ya azurta su, Ya wadata su. Kaga kenan Allah ya karɓi buƙatar su. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta su, ya wadata su. Yanzu abin da ake jira su shine su yi sadaka, sannan kuma su zama bayin Allah na gari. To amma da Allah ya ba su wannan falalar, bakhilu bi, sai suka yi rowa da wannan dukiyar, suka ki bayar da sadaka. Wa tawallau, suka juya baya, wa hum mu'riduna, alhali suna masu kau da kai daga dukkan wata doka ta Allah. Kaga na farko ba su yi sadaka ba, sannan na biyu kuma ba su bi abin da Allah madaukin sarki yake so su yi ba. To wannan ne malaman tafsiri sa suka ce wannan alƙawarin nasu zai iya ɗaukan cewa sun yi ne da harshe amma bai je zuci ba, sannan kuma zai iya yiwa sun yi ne da zuciya da kuma harshe, da zuciya da kuma harshe, sun yi ne da zuciya da kuma harshe, amma sun yi da zuciya da kuma harshe, amma a ibtila'i sai ya fada musu. Dama can kila ba su ne yin alkawarin ba. Ai ba ta yi, ba ta yi. Da akwai dai sun yi alkawarin da zuciya da harshe ba da zuciya ba, ko kuma yana harshen su yana zuciyarsu. Kaga na farko dama ƙarya suke, ko kuma na biyu abin da ya same su ne jarrabawa. Wannan me yake nuna ma shi ne ka gane ko kana yin abu da gaske, to abin da yake nuna riba ko ka yi nasara shi ne ƙarshen ka, khatima ɗin. Domin ga hadisi ne ya tabbata cewa zaka mutum yana aiki na aiki irin na yin aljanna, har sai ya kasance tsakaninsu da wannan aljanna bai fi zira'i ba, sai kaddara ta faɗa masa, sai ya aiki irin na mutum ya je shiga wutar jahannama, Allah ya tsare. To shine Allah ya ce fa aqabahum nifaqan. Wannan kalma ta fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu, a sakamakon wancan laifin da suka yi sai Allah ya gadar musu da munafunci a cikin zuciyarsu har zuwa ranar da za su gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa malaman tafsiri sukan fassara wannan gurin da abu guda biyu. Fassara ta farko, fa ja'ala Allahu aqibata fi'lihim dhalika nifaqan wa su'u i'tiqadi qulubihim. Sai Allah saboda wannan laifin da suka yi sai Allah ya sanya musu ƙarshen aikinsu na saba alƙawarin da suka yi wa Allah. To abin da Allah ya sanya musu shine munafunci da mummunan kuduri a cikin zuciyarsu. Mana saboda wancan laifin mai biyo baya, munafunci da mummunan kuduri a cikin zuciyarsu. Don wannan yana ma cewa zunubi yana gadar da ɗan adam ya ci gaba da yin wani zunubi. A wata maganar ta tafsirin malamai suka ce fa'aurasahumul bukhlu nifaqan mutamalli'an fi qulubihim, mumtali'an fi qulubihim. Sai Allah madauki sarki ya wato wannan ruwar da suka ki bayar da sadakan nan akan Allah ya azurta su, sai Allah ya gadan musu da munafunci, wanda munafuncin nan ya cika musu zuciya. Shi mai na ma'anar fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu, har zuwa ranar da za su gamu da Allah. To me wannan gaba take nunawa? Wannan zunubin da suka je suna yi na ƙin yin sadaka bayan alƙawarin da suka ɗauka, da kuma wannan zunubin da suke na ƙin zama mutane na gari bayan alƙawarin da suka yi, to wannan laifin sai ya sa Allah ya gadar musu da munafunci a cikin zuciyarsu. Da Allah mun gane? To shine malaman tafsiri suke magana guda biyu. Ko dai da ba munafukai ba ne, amma saboda wannan mummunan aikin nasu sai ya ja Allah ya sanya su daga cikin munafukai, ko kuma a'a dama suna cikin munafukai, Allah maɗauki sarki wannan kaucewar da suka yi sai suka ƙara munafunci akan munafunci. Shine fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawna. Sannan abu na biyu, wannan ya nuna har suka mutu ba su bar munafunci har suka mutu, domin Allah ya ce wannan munafuncin ya sa musu ne ila yawmi yalqawna, har zuwa ranar da za su je su gamu da Allah suna nan a matsayin munafikai. Kaga ba su tuba, da sun tuba Allah ba zai faɗi wannan magana ba.
Shi sa malam a nan ya ce wa minal munafiqina, a cikin munafikai akwai man a'ata Allah ahadahu wa mithaqa, wanda ya bawa Allah alƙawarinsa, la in agnahu min fadli, sai wa Allah ya wadata su daga falalarsa, la yasaddaqanna min malihi wa la yakunanna min as-salihin, sannan daga wannan dukiyar zai yi sadaka kuma zai zama daga cikin bayan Allah. Shine alƙawarin da suka yi. To falamma wafa bima qala, da wannan alƙawarin nasu ya cika, sai zama wala sadaka bima da'a, bai gaskata wannan, sai zanto cewa wanda ya wannan alƙawarin bai yi gaskiya ba a cikin abin da ya faɗa. Da ya ce zai yi sadaka bai yi ba, da ya ce zai zama mutum na gari to nan ma bai zama ba. To wannan ya sa fa qabahum hadha sani nifaq, wannan rowar da suka yi da kin cika alƙawarin da suka yi, wannan sai ya sa munafunci ya biyo baya a cikin zukatansu. Sai Allah ya gada musu da munafunci a cikin gidan cikin zuciyarsu ila yawmi yalqawna Allah azza wa jalla yawm al-qiyama, har zuwa ran da za su gamu da Allah a ranar alkiyama suna matsayin munafikai. Ko munafikai nafta daga addini. To Allah ya ce sun wato wannan munafuncin da ya tabbata a cikin zuciyarsu har zuwa ranar da za su gamu da Allah, me yasa wannan munafunci ya same su? Bima akhlafu Allah wa'ada, saboda saba ma Allah alƙawari da suka, saboda saba ma alƙawari da Allah da alƙawari suka, wa bima kanu yakdibun, da kuma wato saboda ƙaryar da suka kasance suna yi, za su yi kaza ba su ba. Shi sa duk wanda kaga ya karya alƙawari to yayi ƙarya, duk wanda kaga ya karya alƙawari to yayi ƙarya. Shi sa manzon sallama ya haɗa su a cikin hadisin Bukhari da Muslim ma, ayatul munafiqi thalath: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina khana. Alamar munafiki uku ce: in yi zance zaka ji ƙarya a cikin zancen, in yi alƙawari zai saba, in an bashi mu'amala, in an bashi amana zai ci. In mun kallo na hadisi, ina jin hadisin Abdullahi ɗan Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yake cewa arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisa, wa man kanat fihi khaslatun kanat fihi khaslatun min an-nifaq. Manzo Allah ya ce abubuwa huɗu duk wanda ka gan shi da wannan sifar to tataccen munafiki ne, ya cika kai. Idan mutum yana da ɗaya daga ciki kuma to yana da wata ɗaya daga cikin ɗabi'un munafunci. Manzo Allah ya siffanta ya faɗi waɗannan guda uku. Na ƙarshe sai ce wa idza khasama fajar, idan ya zo zai yi rigima sai ya yi fajirci. Me fajirci a rigima? Mugun zagi, mugun gori, cin mutunci. Sai ya ga mutum ya yi wannan. Shi sa ba a so ka tsananta a cikin rigima. Allah ba son mutumin da ya zama aladdul khisam, mai tsananin husuma. Komai so ake ka ɗauke shi da sauƙi, kar ka je ka zama fitinanne a cikin al'umma. To wannan munafuncin da ya zama a cikin zuciyarsu har zuwa ranar alkiyama, shine ranar gamuwa da Allah, ya same su ne bima akhlafu Allah wa'ada, saboda saba ma Allah alƙawarinsa da suka yi, sannan wa bima kanu yakzubun, kuma saboda ƙaryar da suka kasance suna yi. Da haka abin da zai nuna su shine su bayar da sadaka, muna gane, shine kuma zama mutane na gari. Mutane da yawa za ka same su a majalisa ko tsakanin su da abokansu, da ni ne da kuɗin wani da sai da na yi kaza, da ni ne da wani da na yi kaza, kuma sai Allah ya bashi kuma sai kasa. Shi sa kullum ake cewa wancan hadisin da yake cewa ba a hasada sai a cikin abu biyu. Daga cewa akwai mutumin da Allah ya bashi dukiya yake ciyar da shi domin daga addinin Allah. Malamai suka ce in ka tashi roƙo sai ka roƙi dukiyar da irin aikin da yake. Gashi Allah ya bashi dukiya amma yana halakar da wannan dukiyar a hanyar Allah. Don ka tashi ba iya dukiyar zaka roƙa ba, sai ka roƙi irin aikin da yake. Mutum ne yana da kuɗi amma ba shi da abin da yake, sai ya gina masallaci, sai ya gina makarantu, sai ya gyara mutane titi, sai ya taimaki marayu, sai ya taimaki addini. To in ka gani ya burge ka, ba iya kuɗin zaka roƙa ba, sai ka roƙa da irin aikinsa, cewa ya Ubangiji ka bani dukiya irin ta wani da aiki irin na wani. In ba ka ba sai a baka dukiya sai zan fitina a gare ka, sai zan fitina a gare ka. Wani dukiyar nan wacce fa ka taimaki al'umma ka gina addini, ita kaɗai abin da zaka mora a ranar alkiyama.
Amma sai ka duba ga mutane da suka kowa kuɗi, su ne suka kowa ruwa, su suka kowa ruwa. Wani za ga hatta ɗan uwansa baya musu abin da ya kamata, maƙotansa bai musu abin da ya kamata, bai wa addini abin da ya kamata. Kai wani ma za ga zakka da Allah ya ce ya bayar ba zai iya bayar ba. In za ka ba da zakkan nan 1 over 40 za ka bayar. Kaddara kana da 5 million, in za ka bayar da zakka fa 100,000, amma ba zai iya bayar ba. Sannan wannan zamani ne na yanzu wanda in baka yi wa kanka abu ba, ‘ya'yanka ba za su ma ba. Zai wahala ba Allah baka natsatsun yara ba. Case ya sha faruwa a kotu, case ya sha faruwa a kotu. A zo ana bin uba bashi, ‘ya'yan su ce ba za su biya ba, in sun biya su ne za su gada. Iyaye sun sha su wasiya, in na mutu 1 over 3 ko 1 over 4 ko 1 over 5 na dukiyata a ɗauka a al'amarin addini. Bayan yara su ce gaskiya su ba za su yi. Shi sa duk abin da za ka yi da dukiyarka ka yi kana raye don ka mora a ranar gobe alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya rasu, in qata amaluhu illa min thalath, ya daina samun lada sai ta hanya guda uku. Sadakatin jariya, sadaka mai gudana, shine ka gina masallaci, ka gina makaranta, kai kwalbati, kai gidan marayu, kai duk wani abu da mutane za su amfana. Aw ilmin yuntafa'u bi, ko kuma ka koyar da wani ilimi mutane suna fa'idantuwa da ilimin. Aw waladin salihin yad'u la, ko kuma Allah ya baka ɗa na ƙwarai da zai ringa ma addu'a. To kaga su munafikai ma da kansu ke warwa. To haka yana daga cikin ɗabi'ar munafikai, ka roƙi Allah, kai masa alƙawari kuma ka ƙi cikawa. To sai mutum ya ɗauki ɗabi'a irin ɗabi'ar munafikai. Allah ya kare mu. Allah ya ce da waɗannan munafikan, alam ya'lamu, shin ba su sani ba ne, anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum, cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya san sirrin su, ya san gana wasu. Duk gana da suka ce mu yi ruwa, mu yi kaza, mu yi kaza, to duk sirrin Allah ya sani kuma ya san ganawa. Duk tattauna da ake Allah ya sani. Shi yasa ya ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu alkhairi a cikin duk wata tattaunawa sai tattauna da kamar da sadaka ko wani, wato wani abu da shari'a ta yi da shi kyakkyawan, ko kuma magana akan wato sulhu a tsakanin mutane. Muna gane malam ya ce yukhbiru ta'ala annahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah yana bayanin cewa ya san abin da yake sirri, ya san abin da yake koyi, wa annahu a'lamu bi dama'irihim, hatta abin da ke cikin zukatansu Allah shi ya sani. Wa in azharu annahu in hasala lahum amwalun tasaddaqu minha wa shakaru 'alayha. Koda ya bayyana cewa idan sun samu dukiya za su yi sadaka kuma za su gode, ko da sun yi wannan alƙawarin, to fa inna Allaha a'lamu bihim min anfusihim, Allah ya fi sanin kansu, ya san ba za su cika ba. Li'annahu ta'ala allamul ghuyub, domin Allah shi ne ya san gaibu ba, ya san gaibi duka. Ya'lamu kulla ghaibin wa shahada, duk abin da yake koye da fili Allah ya san shi. Wa kulla sirrin wa najwa, da dukkan wani sirri da abin da aka tattauna da Allah ya sani. Wa ya'lamu ma zahara wa ma batan, Allah ya san abin da ya bayyana da kuma abin da aka ɓoye. Lokacin da suka yi wannan alƙawarin Allah ya san ba za su cika ba, amma sai shi Allah ya ba su don ya gwada su. Me yasa? Dan kai ka kiyaye, in Allah ya baka dukiya, Allah ya baka wannan dukiyar ne dan ka ƙara da'a ga Allah, ba dan alfahari ko jiji da kai ba. Domin duk wanda gani da dukiya ba wai da fara sa bace kowa ya sa. Allah ne gida maka samu. In nema ne, nawa ne suke fita su bar garuruwan su ma su shekara ba su dawo ba dan nema, amma ba samu ba. In dan nema ne, mutum nawa ne ƙarfe 6 yake fita kasuwa ba zai dawo sai cikin dare. In dan nema ne, mutum nawa ne yake yin sana'o'i daban-daban amma babu sana'a, babu kuɗin. Amma sai da ɗan yaro ya taso matashi kawai yanzu ga shi da kuɗaɗe na ban mamaki. Saboda mai Allah ne ya raba akan ka'idar nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ne ya raba. Kuma ga hadisi cikin Bukhari da Muslim, kana kai kwana 120 za a turo mala'ika ya rubuta ma arzikinka da ajalinka.
Ya rubuta ma aikinka, ya rubuta ma kai dan wuta ne ko dan aljanna. Kawai abin da za mu shine riko da sababi. Wata da ga arziki Allah ne yake rabawa. Me yasa ɗa zai yi amma uba ya kasa yi? Saboda Allah ne yake raba, ya ba uban kaɗan, ya ba ɗan da yawa. So da yawa za ka samu mutumin da ya taso ya samu iyayensa a gidan haya, ya gina musu gida, ya gina nasa, ya gina na haya, ya gina na 'yan uwansa. Duk wani kana nufin ya fi shi wayo? A'a, Allah ne yake raba. To ashe idan Allah ya baka ya so ne ka ci ka sha, ka taimaki addini, ka taimaki al'umma. To amma su munafikai gashi suka karya wa Allah alƙawari. To shi sa Allah ya ce, me yasa Allah ya ce ya san sirrin su, ya san tattaunawar su? Dan Allah ya tabbatar ma kafin su ki cika ma Allah ya san ba za su cika ba. Sannan kuma shi Allah shine masanin gaibi tabaraka wa ta'ala. Bayan Allah ba wanda ya san gaibi. Annabawa ba san gaibi ba. Muna gane ba? Waliyai ba san gaibi ba, malamai ba san gaibi ba. Hatta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai fi dukkan annabawa kima daraja a wurin Allah bai san gaibi ba. Dan shi Allah ya ce ga ya musu qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ya ma kin Allah ga ya musu ba wanda ya san gaibi sai Allah, duk cikin sammai da ƙasai ba su ma san ranar da za a tashe su ba. Can gurin da ya faɗa ce kul menene la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Akwai naf'an wala darran, akwai darran wala naf'an, kuma adadin su daidai da daidai ne. In kana so ka kawo kuɗi a faɗa. Sai ce walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani as-su. Sai ce in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Allah ya ce ya faɗa shi bai mallaka wa kansa amfani ko cutuwa, kuma ya faɗa da ya san gaibu da ya ƙara alkhairi. Yanzu kalli alkhairan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ce da ya san gaibu, Allah ya ce ya faɗa da ya ƙara alkhairi, da kuma mummunan abu ya taɓa shi. Shi yasa dukkan mutanen da yake suna ƙoƙarin su ce wai Annabi ya san gaibu, har ma su dinga zagin mutane akai. Da ya ƙarshe so suke ce ma Shehu wani ya san gaibu, Shehu wani ya san gaibu, Shehu wani ya san gaibu. Dan haka so suke su tabbatar da Annabi ya san gaibu dan su kai shi zuwa ga shehunansu. Ka san yana daga cikin abin da Allah ya jarabci ɗan bid'a da su, sun fi son shehunansu akan Allah da manzon Allah. Sun fi su. Shine jaraba da Allah ya musu. Shi sa za ga duk abin da suke yi ba addini ba ne. Yanzu ina babu takuta ɗaya kenan. A faɗi babu a cikin fiƙo da ya ce ga takuta. Sannan duk wanda ya kalle su ko a midiya ko a fili ya san wannan shekarar gaba ɗaya yaƙi suka fito da Allah. Domin ‘yan mata ne za su ko doguwar riga ko su sa wando ko su ɗame jikinsu su zo cikin maza suna karkaɗa Kwankwaso, suna halara ta yi girgiza. A ba dai halara ta yi girgiza ba, sai dai ƙila jikinku ta yi girgiza. Shi sa za ga samari akwai zuwa takuta saboda suna zuwa suna kallon ƙugun mata. Ai fajirci ne kawai aka haɗa a gurin nan. Sannan ka fito kace ba daidai ba ne a sha zagi. A sha zagi. Iya daga cikin jarrabawar da Allah ya wa ɗan bid'a shine ba su yarda Qur'ani da hadisi da maganganun sa habbai su musu addini ba. A'a, molanka kawai su da molanka suke addini. Kawai wani zai ce ma yana ganin Allah kullum, kaji makareci. Wani zai ce ma ai shehunsa kullum yana gana da Annabi. Abubakar bai ce tunda Annabi ya wafati sun gana ba, Umar bai faɗa ba, Usman bai faɗa ba, muna gane Aliyu bai faɗa ba, Allah asharatu al-mubashshiruna ba su faɗa ba, wanda suka je yaƙin Badar da yaƙin Tabuka da yaƙin Uhud duk ba su faɗa ba. Kawai sai ga zo a samu wani mutum kila ma a 1975 ya mutu, ko kuma an haife shi a shekara ta 1150 bayan hijira, sai a zo a ce ma kullum yana ganin Allah, kaji makareci. Yana ganin manzon Allah, kaji makareci. Mu Allah ya gaya mana la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Kuma saboda su yadda Qur'ani da hadisi ya jagorance su ba, yanzu Annabi sallallahu alaihi zai iya kawo abu su kuma su kawo nasu su ce ya fi na Annabi. Addini kuma ka kawo ya fi na Annabi. Annaba fa gaba ɗayan su in za a aiko Annabi sai an ce da shi akwai annabin da zai so a ƙarshen zamani. In ya zo Ka tashi daga babban annabi, ka zama ƙaramin annabi mabiyin babban annabi. Sannan littafin da muka baka na Attaura da Injila da Zabura sun tashi daga aiki, yanzu Qur'ani ne zai aiki. Dan Allah Attaura da Injila da Zabura ba da gurin Allah take ba, amma Qur'ani ya shafe ta. Shi sa wancan ya ce wa ja'a bi ayatin mahaqqul qalati, annabi ya zo da ayoyin da sun shafe dukkan magana. Amma Jawahirul Ma'ani ba, shi kansa wanda ake cewa ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani an haife shi a shekara ta 1150, shi amma bai tashi daga aiki ba da zuwan Qur'ani. Allah ya ce wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Da haka ba abin da zai sa mu fahimci addini sai dai Qur'ani da hadisi da sahabbai. To kuma wannan iya daga cikin abin da Allah ya yi wa ɗan bid'a uquba da shi. Ka san ba mutumin da Allah ya yi uquba da rashin morar Qur'ani da hadisi da sahabbai irin ɗan bid'a. Su wani nasu ne kawai suna nan. Na ga wani ma'ana hira da shi yana cewa wai akwai waɗansu kwana 40 da in kana sallah ka shiga kai wani abu kuma kai sallah nan, to daga nan ka daina sallah. Wato malam, in dai kana so ka shirya, ka bi Qur'ani ka bi hadisi. Ka bi Qur'ani ka bi hadisi. Ba wanda zai zo da alkhairin da ya kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya san annabi suke yi. Allah ta'ala shi sai Allah ta'ala ya ce
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Na Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi ta hanyar Abu Mas'ud al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lamma nazalat ayatu sadaqa kunna nuhamilu ala zuhurina. Yayin da aka saukar da ayar yin sadaka, sai muka je muna yin dako a bayan mu don mu samu kuɗin da za mu yi sadaka. Muna gane wasu malamai suka ce a'a, dako suke tara kuɗin ya kai nisabi, in ya kai nisabi don su ma su bayar da zakka. Ka ji imanin sahabbai, ba ka da wadata amma ka yadda ka je ka rinka wata sana'a ka tara kuɗin da zai yi shekara guda don kai ma a ce ka yi zakka. To haka sahabin ya faɗa, ya ce kunna nuhamilu ala zuhurina. A wannan ɗin faja'a rajulun fatasaddaqa bi shay'in kathir. Daga cikin sahabbai wanda ya tara da yawa sai zo ya kawo sadaka mai yawa. Fakalu sai munafikai su ce mura'in, wannan fa da yake wasu yake na Allah yana da kuɗi, shine ya kawo da yawa. Wa ja'a rajulun fatasaddaqa bi sa'in, sai wani kuma ya zo dan abin da zai bayarwa na sadaka shine bai kwano ɗaya ba na shinkafa ko alkama. Fakalu sai munafikai su ce inna Allaha la ganiyyun an sadaqati hada, amma nan ya rena Allah, dan wannan abin zai ba Allah, to Allah ya wadatu daga sadakarsa, baya buƙata. Me wani kwano ɗaya, duk girman Allah ka bashi kwano ɗaya. Kaga shi munafiki, ka bayar da yawa ba daidai kai ba, ka bayar kaɗan ba daidai kai ba. Shi sa in za ka yi addini, abin da ka fahimta daidai ne tare da goyon bayan ayoyi da hadisai ka je ka ji ba daidai, amma duk wanda kai ba za ka ji ba daidai kai ba. Yanzu hatta idan ka shiga social media, abu ɗaya za ka faɗa, shi ma in kai wasa sai an zage ka ce Allah ɗaya ne, amma wani sai ya yi zagi. Kila ka samu wani Kirista ya ce kai mu a wajen mu uku ne dan kaza kaza ka. To da abin da aka kai dan Allah, ma'ana ne munafikai su ce wannan yayi ne, wannan yayi kaza. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu wasi'un 'alim. Allah ya ce Ya siffanta wanda suke riko da addini cewa yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im, suna jihadi a hanyar Allah, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. To wannan bawan Allah Abu Mas'udin al-Ansari ba mu labari, wanda ya kawo da yawa su ce riya yake, wanda ya kawo su ce Allah baya buƙata. To shine Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce alladhina yalmizuna al-mutawwi'ina min al-mu'minina fi sadaqat. Allah ya ce waɗanda suke zunɗe ko suke aibata al-mutawwi'ina, ai su ne al-mutasaddiqina. Muna gane? Ma'ana suna aibata masu ƙoƙarin yin sadaka don su samu lada a wurin Allah, min al-mu'minina, daga cikin mu'mini. Ma'ana waɗanda suke aibata masu yin sadaka daga cikin mu'minai a cikin al'amarin sadakar da suka bayar, suke aibata su, suke cin zarafinsu. Bayan wannan, wallazina la yajiduna illa juhdahum, sannan suke aibata waɗanda ba abin da suka samu da za su bayar sai ɗan ƙoƙarinsu. Kaga suna aibata wanda suka bayar da yawa, sannan kuma suna aibata wanda sai ɗan ƙoƙarinsu suka yi. Sai ce fa yaskharuna minhum, haske musu izgilanci. To sai ce sakhira Allahu minhum, da sannan Allah zai ba su sakamakon izgilancin su. Walahum azabun alim, sannan kuma azaba mai radadi ta tabbata a gare su. A nan gurin Allah ya ce fa yaskharuna minhum, suna yi wannan masu sadakar izgilanci. Sannan sakhira Allahu minhum, ba za a ce kuma Allah yana musu izgilanci ba ko ya yi musu izgilanci ba, a'a, ba a danganta Allah da mummunan magana. Wannan min babin muqabalati ala sanihim, wannan min babin muqabalati ala sanihim, kawai abin da suka yi sakamakon da za a musu shi ma sai a kira shi da wannan. Kamar yadda in mutum ya ma mummuna, ai za a ce karama mummuna irinsa, naka ba mummuna ba ne, nasa ne mummuna. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman i'tada 'alaykum fa'tadu 'alayhi bimithli ma i'tada 'alaykum. Tunda nan Allah ne ya ce karama gwargwadon yadda ya ma, ai naka ba laifi ba ne. Balle nan gurin kuma akwai gurare da dama. Yanzu ba za ka ce nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah, Allah ya manta da su. Allah baya mantuwa, amma kana rabbuka nasiya, la yadillu rabbi wa la yansa. A'a, sun bar Allah sai Allah ya bar su. Muna gane? Can da Allah madauki sarki ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, sai ce Allahu yastahzi'u bihim. Kaga nan Allah zai ba su sakamakon isgilancin su. To nan ma Allah zai ba su sakamakon wato isgilancin da suke li annal jazaa'a min jinsil amali, domin sakamako ana ɗauko shi ne daga jinsin aikin da aka aikata. Fa'amalahum mu'amalata man sakhira minhum, sai Allah ya musu mu'amala irin mu'amala wanda aka yi izgili, intisaran lil mu'minina fi dunya, dan nuna goyon bayan Allah ga mu'minai a gidan duniya. Wa a'adda lil munafiqina fil akhirati azaban alima, Allah ya tattala wa munafikai kuma wato azaba mai raɗi a ranar alkiyama, li'anna al jazaa'a min jinsil amal. To ashe ba ruwanka da tuhumar niyyar mutum. Wancan da ya kawo da yawa ya kawo ne don ya samu lada da yawa, wannan da ya kawo kaɗan ya kawo ne gwargwadon yadda Allah maɗaukin sarki ya bashi. To menene naka? Matsalar shi ne mutane ba sa son, wato mutum ne bai yi da'a ba kuma ba sa son a yi da'a. Kamar ɗan Kala Kato, ka san Allah ya ma baiwar yarda da Allah da yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ma baiwar aiki da Qur'ani da hadisi, wato sai wanda Allah ya zaba, sai Allah ya zaba. Da yaga suna ta wannan shirman, kar ka ɗauka cewa wai ka shiga cikin bakin ciki. Bakin cikin da aka ɗauka kawai sun bata, sun bata. Ba dan dalilan mutanen da suke sauraron su ba, ai wata magana ma akan su ba za ka yi. Domin na farko a cikin al'amarin su akwai ƙarya. Yanzu yadda zan fassara wannan ayar, inda za ka tafi Katsina ka samu wani ahlu sunna yana fassara, haka zai fassara. Kila sai dai wajen isar da saƙon ya zama daban-daban, amma su yan Kala Kato kullum contradicting junan su suke. Wancan na Katsina ya fito yana kare Marwa Mai Tatsine. Marwa Mai Tatsine nan fa ta'addanci ne.
Ya ja yaƙi, aka kashe-kashe. Ya zo yana yaban sai yana cewa zalunta sa aka yi. Na san wasu daga cikin ku sun taɓa ji. To amma shi wancan jagoran nasu makaryaci cewa yake shi ba ɗan tatsi ne ba, kuma ƙarya yake, ɗan tatsi ne. A'a, ya san ya danganta kansa da tatsi ne, to ga abin da mai tatsi ne ya aikata. Kuma irin wannan yau kiristoci ne da waɗansu abubuwa suke shigo da su musulunci don su ɓata addini. Kuma idan kai musu maganar da suka kasa baka ansa, sai su yi ma ƙarya. Yanzu na jin na yi karatu, ban sani ba ko a nan ne, sai nake cewa ɗan Kala Kato su ba mu labari, shin annabi ya mutu ko yana da rai? Dalili, duk Qur'ani ba inda aka ce annabi ya mutu, babu. In kuma sun isa su kawo. Kawai dai Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lalle kai zaka mutu, su ma za su mutu. Ya mutu kenan? Bai mutu ba. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fa hum khalidun. Mun sa wani dan adam da goma a bayan kasa ba, in ka mutu to su da goma za su. Kaga wannan labari, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Ka duk wannan labari. Sai ayoyin kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu man 'alayha fan, kullu shay'in halikun illa wajha. Kaga dan nan ba ce ya mutu ba. Sai nace to tunda annabi a cikin Alqur'ani ba a ce ya mutu ba, to yan Kala Kato su ba mu labari, shin yana raye ko ya mutu? Sannan sai ne ƙalubale, nace Allah ya ce walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da ce su mu'mini in suka zalunci kansu ta hanyar laifi za su zo gurinka su nemi gafarar Allah, kuma Allah ya nema musu gafara, da sun samu Allah mai yawan karɓar tuba mai yin rahama. Sai na ce to tunda Qur'ani bai ce annabi ya mutu ba, su gaya mana inda za mu samu annabi. Muna gane? Na biyu na ce Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. In kun ja in ja a cikin wani abu ko menene, to kuma da shi zuwa ga Allah, zuwa ga Annabi sallama. Nace to su gaya mana ta ya za mu mai da wannan abun zuwa ga Allah, zuwa ga me manzon Allah sallama. Mu dai malamai na sunna abin da suka ce a mai da wannan sabanin cikin Qur'ani, cikin hadisi. Da Allah mun gane ko mu hadisi sun gaya mana Annabi sallama ya rasu. To da haka shi wannan kartagin nasu kawai sai na daina yin raddi, an manna hotona cewa ai tun da muka zo mu tarar da manzon Allah sallallahu alaihi, ai kawai yayi wafati. Sai na yi magana na ce bai bani ansa. Sai na ga an ƙara dawo da ni, wai abin da ne magana, wai na ce annabi bai mutu ba, kuma an bani ansa. Ni abin da na ce waɗancan ayoyin guda biya za mu aiki da su, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah zuwa ƙarshe, da fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul har zuwa ƙarshe. Abin da nake so a gaya mu nan da gurin annabi za mu je, nan kuma za mu mayar zuwa ga Allah, zuwa ga annabi sallama. Shin annabi ya mutu ne? An sun ce annabi ya mutu, su kawo aya cewa ya mutu. In kuma sun ce bai mutu ba, to su gaya mana inda za mu same shi don mu je da zunubanmu mu nemi gafara Allah, shi ma ya nema mana gafara. Sannan muna da saɓani da su cewa za a yi aiki da hadisi, suna cewa ba a aiki da hadisi. To su gaya mana inda za mu mayar da wannan maganar zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah. Wannan kawai shine ansar da za a bani. Ina da abubuwan da zan faɗa da yawa, amma ni in aka yi ƙwaya ɗaya sai na kai ka bango, sannan sai mu shigo na biyu. Na tabbatar wannan ba za su iya bayar da ansa ba, kuma zai iya bayarwa ya bayar. Sabani gare su suka zo kan aro da kad atina ka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim, wai an baka ayoyi guda bakwai wanda ake maimaitawa. Sai yake da fassarar annabi, manzo Allah ya ce ni Fatiha ake nufi a ingantaccen hadisi. Shi kuma ya ce a kwanakin da kuma bakwai ne su ma wala kad atina ka sab'an min al-masani. Qira'atu ma da wai guda bakwai ne aka zo za a cike 10 saboda zalunci bakwai ne, da aka wala kad atina ka sab'an min al-masani. Kaga nan ma qira'at ake nufi. Ya ringa lissafa wasu abubuwa guda bakwai. To wannan abin da kake faɗa ai ba a Qur'ani yake ba, kai ka kawo shi. Yanzu kenan baka yadda da tafsirin annabi ba, amma yanzu kai kana mana naka. Kuma matsalar ka kai ba balarabe ba ne ko baka iya larabci ba.
Domin ya zo zai tasgirin talib ya ce duwailun. Ana ka taɓa yin wannan? A ina ka taɓa yi? Baka iya larabci ba, sannan kai ba balarabe ba. Da haka mun ku gamsuwa da tafsirin manzara sallallahu, kuma duk mai zagin hadisan annabi sallallahu ina muku bishara, ku jira ku ga yadda Allah zai da shi. Ku jira ku gani da zagin annabi, da zagin sunnarsa, da zagin shiryarsa, idan mutum yana yi, wanne mutum yana yi, to ku jira ku ƙarshen sa. Da haka wa ma filin mushe minkum bi ba'id, abin da ya faru a filin mushe dai ba nesa da ku yake ba, yana nan. To ku jira. Ba yadda za ka wulaƙanta annabi, ka wulaƙanta sunnarsa, wai ka zo ka cika kujera kana alfahari kana zagin wanda ka ga dama. Kuma dukkan sun zo zagi wai sai zagi Ahlus sunna. Wai kun san me yasa suke zagin Ahlus sunna? Saboda duk wani mai mummunar aqida sai mun rusa shi da Qur'ani da hadisi. Shi ko mutum ya zama ba Qur'ani ba hadisi, to zagi yake komawa. Har riquhu wansuru alatakum, haka zaka ji ana yi. Allah ta'ala shi sai Allah ya ce:
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Da ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Ya ma'aikin Allah, ka nema musu gafara su waɗannan munafikai, ko ma kar ka nema musu gafara, ma'ana ko ka nema musu gafara ko ka nema musu gafara. Muna gane? Shi yasa wani gurin ya ce duk ɗaya ne a gurin su, ka nema musu gafara ko ba ka nema musu gafara ba, to ai fa lan yaghfir Allahu lahum. To nan ma Allah ya ce ka nema musu gafara ko kada ka nema musu gafara, duk ɗaya. In tastaghfir lahum, inda a ce za ka nema musu gafara 70 marra, har tsawon sau 70. Malamai suka ce a nan wurin da manzo Allah zai nema musu gafara sau 70, Allah ba zai gafarta musu. Muna gane ha? Wasu malamai suka ce abin da ake nufi a nan, an ambaci 70 ne saboda Laraba in za su yi magana akan abu mai yawa sukan yi amfani da kalmar 70. Da haka abin da ake nufi, ko za ka nema musu ma gafara ko so nawa ne, ko so 70,000 ne, ko so miliyan 70 ne, to Allah ba zai gafarta musu ba saboda mummunan aikinsu. Da haka wanda kaɗai Allah zai gafarta daga cikinsu shi ne wanda ya tuba, sai wanda ya tuba. Da haka munafunci na rushe musulunci kar ka tsinci kanka a ciki. Sai Allah ya ce zalika bi annahum kafaru billah. Hakan ya same su ne saboda sun kasance sun saboda su din sun kafirce wa Allah wa rasuli, sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai yana ma cewa munafunci kala biyu. Akwai munafunci da ke fitar da mutum daga addini, akwai munafunci da ke mai da mutum fasiki. Kai zance, kai ƙarya, kai alƙawari ka saba, baka amana ka ci, kai rigima, kai fajirci. Wannan kana nan a musulmi amma mai saba ma Allah. Amma kai manzon Allah izgilanci, kai wa Allah izgilanci, kai wa addini izgilanci, kai ƙoƙarin kawo addini tasgaro, to wannan kuma munafunci ne da yake fitar da mutum daga cikin addini. Ma'ana munafunci ne kafirci. Shi sa Allah ce zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi. Allah yake musu hukuncin ne da in suka mutu ko so nawa za a nema musu gafara, Allah ba zai musu gafara ba saboda sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Kuma da dai Allah madaukin sarki baya shiryar da mutanen da suke fasikai ne, al-kharijina an amrihi wa ta'ati, wanda suka rabu da wato suka fitar daga umarnin Allah da kuma da'arsa. To lalle waɗannan Allah madaukin sarki wato ba zai karɓi tubansu ba. Da haka yi kuwa mu nisanci munafunci. Jin musulunci ya samu targazo, targazo wannan wato targado kaɗai ka targada addini, to wannan iya daga cikin munafunci. Raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, raina shari'ar Allah, munafunci ne da ke fitar da mutum daga addini. Zagin annabi sallallahu alaihi wasallam ko tauye darajarsa, Wannan ko nuna shari'arsa ba ta kai ta wani ba, to wannan yana nuna cewa wannan ta zai fitar da kai daga addini. Manzo Allah komai nasa ya fi na kowa, sallallahu alaihi wasallam. Komai nasa ya fi na kowa. Ku daina damuwa. Za ga ɗan bid'a kullum sai su ce mana mu ne makiya annabi, mu ne makiya annabi, bayan su ne cikakkun makiya annabi, ba sa san shi. In ma suna san shi, san budurwa suke masa da saurayi. Kaga san budurwa da saurayi, ka san duk ƙarya ce. Yanzu ya tashi daga baccin rana ya ɗauki wayarsa ya shiga WhatsApp ya rubuta mata, ya wacce in ban ganta ba na iya bacci. Ka ji makarici daga bacci bai tashi. Ko ya rubuta mata ita ce marurun zuciya, bayan ga maruru a gwiwarsa ya kasa takawa, amma maruru a zuciyarsa har ya samu zai express mind ɗinsa. Kaga abin da yake faɗa da waƙi ƙarya ne. To shi kuma manzon Allah sai salama, alamar kana san sa shine kamar da'a. Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Alamar san manzon Allah shine ka bi sunnarsa. Shi yasa kullum nake faɗa, ayat da ta nuna so ga annabi a Qur'ani, duk bid'ar mutum, duk dariƙa sana ƙalubalancin shi, aya ɗaya ce tak. Ita ce ayar qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ya ce idan iyayenku sun kasance da ƴaƴanku da ƴan uwanku da danginku da matanku da dukiyar da kuke tsuruta kuna tara da kasuwancinku da gidajenku da kuke zaune a ciki, kuka ji kun fi son su sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sama da jihadi, an ku sha zaman ku har sai Allah ya zo da me? Sai Allah ya zo da al'amarinsa. Allah baya shirye da mutanen da suke fasikai ne. Shi sa Alqadi Iyad a cikin littafin Ash-Shifa sai ce fa kafa bi hada habban wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ayar ta zama hujja, ta zama dalili akan lazimta mutane san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace daga ƙarshe Allah ya nuna waɗanda suka fi son waɗannan abubuwa takwas, muna gane, sama da Allah da manzansa da jihadi a hanyar, sai Allah ya kwankwashi zuciyarsu. Da ƙarshe ce kuma ya ce fatarabbasu ta ya ce Allahu bi amri. Da ƙarshe kuma Allah ya ce masu wannan fasikai ne. To bayan wannan ayar ba sai kawo ta biyu ba, ko wacce da ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, ta kai in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku, yaghfir lakum dhunubakum. Amma ayoyin da suka ce ayi manzon Allah da'a, saboda da'ar ita ce san shi, sun kai 30 da wani abu. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula, sai ce ulul amri minkum. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa la tubtilu a'malakum. Wa atiiu Allah wa atiiu rasula wahdahu wa atiiu Allah wa atiiu rasul. Yace qul atiiu Allah wa atiiu rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagh al-mubin. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Man yuti'i Allah, man yuti'i ar-rasul faqad ata'a Allah, wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu 'alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa atiiu Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wa atiiu Allah war rasul, qul atiiu Allah war rasul. Haka Allah ya nisa. Allah ya ce a bi shi, a bi shi, a bi shi. Da haka su kuma yanzu su dinga mai irin soyayyar ‘yan mata. Ka gaya mata, ka faɗi magana, ka san ƙarya kake. Shi manzo Allah sai ya zama gaske sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر، قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah. Waɗanda suka ƙi zuwa yaƙi, wanda ana magana ne akan yaƙin Tabuka, sun yi farin ciki da zaman su da suka yi a gida, suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, kuma suka kyamaci su je su jihadi da dukiyarsu da kuma kawo kansu ko rayukansu fi sabilillahi, a hanyar Allah. Wa qalu, suka rinka faɗa wa junansu, la tanfiru fil har, kada ku fita a cikin wannan zafi, domin akwai tsananin zafi a wannan lokaci. Qul, ga ya musu ya ma'aikin Allah, naru jahannama ashaddu harra, wutar jahannama ita ce tafi tsananin zafi, law kanu yafqahuna, da sun kasance sun sani. Domin kaga wutar duniya ɗaya ce daga cikin kaso 70 na wutar lahira, kaga ta wutar lahira ta fi zafi. Sai Allah ya ce falyadhaku qalilan, da ma su yi kuka, sai ma su yi dariya ɗan kaɗan a gidan duniya, wal yabku kafiran, su kuma yi dan za su yi kuka da yawa a ranar lahira. Jaza'an bima kanu yaksibun, sakamako ne na abin da suka kasance suna sururuta suna aikatawa. An nuna mun lokaci, in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu fara daga ayar farihal mukhallafuna, mu yi bayanin ta dalla dalla da abin da ke cikin ta. Fatan mu Allah ta'ala ya karɓa abin da muka yi, ya amfana da mu da shi. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.